Saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Dangi Ɗaya, wanda Amna El Yakub ta wallafa shi.
Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda ya tashi tsaye ya ce, "Zan fita, but bana so kina zaman ɗakin nan, ki fito falo ki zauna ki ci gaba da abin da kike so, kin ji ko?" Cikin murna Dida ta ce, "To." To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Tunda Diana ta fara rashin lafiya, Adam yake kula da ita, ko kaɗan baya barin ta yi aikin komai. Yau ma shi da kansa ya dawo ya kawo mata abinci. Har ɗaki ya tarar tana gyara ɗakin, ya ce, "Maryam, ga abinci." Ta ce, "Ya Adam, ai na warke ma, na gode sosai da taimakon da ka mun. Yau ni ce ya kamata na dafa ma abinci." Adam ya yi murmushi ya ce, "Na gode, amma ba yanzu ba, ki ci abincin ki shirya za mu je gida." Cikin farin ciki Diana ta rungume shi ta ce, "Yawwa, na gode ya Adam." Cak jijiyoyin jikin Adam suka tsaya, yarinyar nan fa kada ta sa ya sake aiwatar da abin da bai niyya ba. Cikin wata irin slow voice ya ce, "Diana," ya kira sunan nata. A hankali ta ɗago daga jikinsa ta kalle shi. Yau ne karon farko da ta ji ya kira ta da wannan sunan. Ko da yaushe Maryam yake cewa, gashi yadda ya kira sunan nata ma kaɗai ya isa ya sa mutum cikin wani hali. Ya iya kiran sunan. Tana gama wannan tunani ta yi fari irin ta ce, "Na'am." Ya ce, "Ki je ki shirya mana. University nake son wucewa daga gidan." Murmushi ta yi ta ce, "To." Sannan ta sake shi ta shiga toilet ɗin. Sai a lokacin ya saki wata ajiyar zuciya, sannan ya fito daga ɗakin ya dawo falo. Abin da yake shirin yi ne daidai. Dole zai nuna wa Diana kuskurenta, idan aka ci gaba da zama a haka to akwai matsala. Bata ɗauki lokaci mai tsawo ba ta fito, ko hijabi bata saka ba, kawai wani yalulan mayafi ta yafo suka fito. Shi ma bai ce da ita komai ba. Suna tafiya a hanya yana driving, ƙira'a tana tashi cikin motar. Har suka zo bakin gate ɗin gidan nasu, babu wanda ya ce da ɗan uwansa komai. Amma Diana tunanin Adam ne fal a zuciyarta. Ashe haka yake da kirki, babu ruwansa da duk abin da take masa ko a jikinsa. Tsayawa ya kalle ta, "Ki shiga ciki, ni zan wuce makaranta." Cikin mamaki ta kalle ta ce, "Kamar yaya na shiga ciki, kai ba za ka shigo ku gaisa ba?" Fuskarsa babu alamun wasa ya ce, "Ke ma ba gaisuwa na kawo ki ba. Gaba ɗaya na dawo da ke gida, ki je sai na neme ki." Gaban Diana ya faɗi, cikin rawar murya ta ce, "Yaya Adam." Cikin tsawa ya ce, "Yes, abin da kika ji haka haka ne Maryam, ki tashi ki fita min daga mota ki tafi gida, sai na neme ki." Wani irin kuka ne ya zo mata, da sauri ta buɗe motar ta fito da gudu tana kuka ta yi cikin gida. Kansa ya ɗora a kan sitiyarin motar, idonsa ya yi jajir. Cikin kwanakin nan da ta yi ba ta da lafiya, tabbas ya san cewa ya kamu da son yarinyar. Sai dai ba zai taɓa nuna mata hakan ba sai ta gane kuskuren da ta aikata a baya. Shi aure kowane iri ne ba abin wasa ba ne. Damuwa ta yi masa yawa, gashi abin a cikin ransa ya rasa wa zai faɗa wa ya ji daɗin abin. Wayar sai ya janyo kira Aslam, "Hello Aslam, idan ka samu lokaci ka zo gida. Ina son ganin ka, ban da lafiya wallahi." Aslam ya ce, "Subhanallahi, to gani nan zuwa Abba." Dama yana kan hanyar zuwa gida ne, don haka ya juya kan motarsa zuwa family house ɗinsu. Kai tsaye faɗin Abba ya je, suka gaisa da Momi, ya shige ɗakin nasa. A kwance ya gan shi yana danna waya, ya zauna ya ce, "Abba, da alama ka warke tun daga shi waya ce a hannunka." Ajiye wayar yayi bayan ya gama goge pics ɗin Nadiya da numbers ɗinta. Ya ce, "Ba na son tunani ya min yawa ne." Aslam ya ce, "Mene yake damun ka?" Abba shiru yana tunani ko da ya faɗa wa Aslam ne. Kai wallahi Aslam ma sai ya fiye wa kowa dariya. Da haka ya ce, "Kawai bana jin daɗin jikina ne." "To Abba, kai ma ka yi aure ka ƙi, ka zauna a gaban Mummy ta zuro da kai." "Aslam, bana tunanin yin aure yanzu." "Me yasa?" in ji Aslam. Abba ya ce, "Haka nan ban da ra'ayin aure yanzu." Ajiyar zuciya Aslam ya yi, "To shikenan, Allah ya kai mu lokacin. Daga kamfani nake, ka kira ni, mun gama tattara list ɗin ma'aikatan da za a ɗauka. Yanzu kawai ina jiran kiran wayarsu ne. Sun ce za su saka mana date ɗin da suke ganin shine ya dace a buɗe kamfanin. Wallahi Abba, bana son komawa gida, Ilham ta cika rigima. Yarinyar nan jiya gishiri ta zuba min abinci. Ba ta jin magana." Ran Abba ya ɓaci, "Me yasa zaka tsaya yarinya tana raina ka Aslam?" Aslam ya ce, "To Abba, ba dole raini ya shiga tsakaninmu ba, tunda ta shiga ɗaki na ta ganni haka." Murmushi Abba ya ce, "Aslam, ni a gare na zancen ɓoye-ɓoye ya ƙare a tsakaninku. Wani ta koya mata hankali sau ɗaya, daga ranar za ta dinga yi maka biyayya, shikenan an wuce wajen." Dariya Aslam ya ce, "Kai Abba, akwai shawara, to shikenan zan wuce gida. Ina so na huta kafin baƙin su kira wayata." "To Aslam."
Asalan ya fito ya tafi gida yana mamakin yadda suka shaƙu da Abba. Kowa yana faɗa kowa damuwarsa. Gashi dai baya son magana, amma in dai da Aslam ne to fa ba zai ji maganarsa. Da gudu ta ƙaraso fat ɗin nasu, cikin kuka ta fada jikin mahaifiyar ta ce, "Mom, ya Adam ya tsane ni." Hajiya Farida ta ɗago ta ce, "Ke ki yi shiru ki mun bayani me yake faruwa." Hawaye ta share ta ce, "Mom, cewa yana tafi gida sai ya neme ni. Allah mom, ba zan zauna ba." Hajiya Farida ta fara salati. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Diana, ki faɗa min gaskiya, me kika yi masa? Allah mom, ban yi masa komai ba. Kuma sai da ya ga na haƙura zan zauna da shi zai sai na tafi gidanmu. Dan Allah mom, ki bashi haƙuri. Hajiya Farida ta ce, "Yi shiru, bari na kira babanku a waya." Alhaji Habib ta kira a waya. Sanar da shi kuma nan take ya zo gidan, ya dubi Diana da take zaune a ƙasa ya ce, "Ke Maryam, ki faɗa min gaskiya, me kika yi masa?" Ta ce, "Allah ban yi masa komai ba, sai dai in wayar da ya ji ina yi da wasu maza ne 'yan ajinmu, kuma ni wallahi 'yan ajinmu ne. Dan ranar da na tafi biki ban faɗa masa ba." Alhaji ya ce, "Ai kin ji, haba Maryam, da hankalinki da girmanki ta yaya zaki dinga waya da maza bayan da aurenki? Ko ƙanwarki da ba za ta yi haka ba. Ai shikenan, tunda kina so auren naki ya mutu sai ki zo ki zauna a gida." Cikin sauri ta ce, "Don Allah ku bashi haƙuri momi, Allah na daina, wallahi zan dinga yi masa komai har girkin ma." Zaro ido Hajiya Farida ta yi, "Yanzu Diana kina nufin har girkin ma baki wa wannan bawan Allah? Diana, me kike so ki zama?" Alhaji Habib ya ce, "To ni dai yaron nan yana ganya da mutunci. Idan ya gani har ƙasa yake tsugunnawa ya gaishe ni. Don haka ba zan je na bashi haƙuri ba, daga baya ki ƙara yin wani laifin ya daina ganin girmana ba." Ya tashi ya fice daga falon nasu. Hajiya Farida ta ce, "To ke kin ji, sai ki haƙura ki zauna, idan ya wuce ya zo ya tafi take. Sai ki koma gida tunda ya ce sai ya neme ki." Diana ya tashi ta yafa mayafinta ta ce, "Allah man, ba zan zauna ba." Daga nan ta fice daga fat ɗin nasu ta nufi fat ɗin Adam wajen Hajiya Laila. Hajiya na zaune tana cin abinci ta ga Diana ta shigo tana kuka. Abincin hannun ta ajiye ta ce, "Subhanallahi. Ke Diana, lafiya kike kuka? Me aka miki? Ko wani abu ne ya samu Adam ɗin?" Zama ta akan kujera ta ce, "Hajiya, wai cewa yana tafi gidanmu sai ya neme ni." Hajiya Laila ta hau salati, shi Adam ɗin ne ya yanke wannan hukuncin? Diana ta ɗaga kanta, "To ki haƙuri ki daina kuka. Zama na mutum biyu dole a kowa na da laifi. Zan kira shi gaba ɗayan ku ne muku faɗa, tashi ki je ɗaki ki zauna a kawo miki abinci." Diana ta tashi tana share hawayen idon ta ce, "To Hajiya." Hajiya Laila ta bi ta da kallo. Ya za ta yi tunda Allah ya haɗa wannan aure? Diana mace ce har mace, ta san cewa ba dan bibiyar maza da yarinyar take ba, to da za ta ce tabbas ɗanta ya yi dacen mace. Tunda ta ji shiru dama ta san cewa to ƙalau ko kuma akwai abin da yake faruwa a gidan yaran. Shi ma Aslam ɗin Allah ya kiyaye faruwa haka. Zuciyarsa fes akan shawarar da Abba ya bashi ya shigo gidan da sallama. Tana zaune a kujera tana jin sai shiru. Ya kalle ta ya ce, "Ilham, baki ji na yi miki sallama ba ne?" Ta ɗago kanta ce, "Na ji, na amsa a zuciyata." Jinjina kansa yayi. Kowane lokaci magidanci yana so ya dawo gida wajen iyalansa, amma ban da shi, saboda idan ya dawo ma ba zai samu tarbar arziki ba. Ɗakinsa ya shiga ya cire kayansa ya ɗaura tawul zai shiga wanka. Ɗakin ta shigo ta je gabansa ta ce, "Ya Aslam, ina so zan fita. Akwai inda nake so na je." Kallonta ya ce, "Lalle ma." Sai yanzu ya tabbatar da cewa Ilham ta raina shi. Har ta zo gabansa ko ladabi babu, kai tsaye ya ce, "Ba za ki je ba." Ta ce, "Ya Aslam, gaskiya ni baka min adalci ba a gidan nan. Haka kawai kai baka ba kai ni ko ina ba, sannan ina so na fita ka ce duk." Ta yi shiru sakamakon haɗe bakin su da yayi waje ɗaya. Gaba ɗaya gaban Ilham ya faɗi. Me ya Aslam yake mata haka? Cikin sauri ta fara ƙoƙarin raba bakinta da nasa, amma ya ƙi bata damar hakan. Kissing ɗinta yake sosai tana ture shi daga jikinta, shi kuma yana ƙara riƙe ta. Garin bige-bige da suke, tawul ɗin jikinsa ya yi ƙasa. Cikin ransa ya ce, "Shikenan ki kuɓutar da ni." Ciki ya ɗauke ta ya ɗora ta akan gadon nasa, ya fara nuna mata tsantsar soyayya. Kayan jikinta ya cire gaba ɗaya, idanun Ilham suka raina fata, ganin da gaske yake ba ƙyale ta zai ba. Yasa ta sakar masa kuka tana roƙon sa ya haƙuri. Amma Aslam ya share ta ko kaɗan bai ji tausayinta ba. Ilham ta saki ƙara tana dukansa, daga ƙarshe ma sai ya haɗe bakinsa da nata ya ci gaba da abin da yake. Idanunta ya yi jajir saboda kuka. Aslam ko baya cikin duniya. Cewa kawai yake, "Inna lillahi Ilham, me yasa ba mu yi aure da wuri ba? Ilham, ina son ki, wallahi ina son ki Ilham." Tsawon lokaci ya ɗauka sannan ya samu nutsuwa. Ya sa hannu ya rungume ta a jikinsa yana jin wani irin farin ciki na ratsa shi. Bedsheet ɗin ya ja ya rufe musu idonsa akan ƙirjinta da suka yi jajir. Ta haɗa gumi jirgif, ya sa hannu ya goge mata gumin fuskar ta ya ce, "Yi haƙuri ki yafe min kin ji?" Cikin takaici ta ce, "Mugu azzalumi, wallahi sai Allah ya saka min abin da ka min." Ta fara ƙoƙarin tashi daga kan gadon. Azabar da ta ji ne ya sa ta saki ƙara cikin kuka ta koma gadon ta kwanta. Murmushi ya ce, "Ilham rigima, ba na ce ki yi haƙuri ba?" Kafin ta ce wani abu, ya tura kansa cikin bedsheet ɗin, ya yi kissing ɗinta sannan ya ɗago ya ce, "I love you Ilham." Nan daga nan ya ɗauke ta suka shiga toilet. Ruwan zafi ya haɗa mata ya saka ta a ciki. Sannan ta yi wankan tsarki, ya ɗauke ta ya saka ta a jikinsa. Yana mata wani wankan. A nan ma bai ƙyale ta ba.
Sai da ya gama jagwalgwala ta sannan ya bar ta. Ilham kawai hawaye take saboda azabar da take ji. Da ƙyar ya bari suka fito daga toilet ɗin, ya ɗauko ta kai tsaye kai ta ɗakin ta ya kwantar da ita saboda nasa ɗakin ya riga ya lalace. Hawaye ta share ta kalle ta ce, "Wallahi sai Allah ya saka min abin da ka min." Bai ji daɗin furucinta ba, haka ya fito daga ɗakin jiki a sanye, ɗakin sa ya koma ya gyara sannan ya shirya. Wayarsa ta yi ƙara, ya ɗauka, aka sanar da shi ana neman sa cikin gaggawa. Cikin sauri ya ƙarasa shiryawa ya fito, ga Ilham ba ta jin daɗi. Gashi ana kiransa. Don haka ya kira numbar Hajiya Laila ya ce, "Mama, ki je gidan Ilham, ba ta jin daɗi. An yi min kiran gaggawa daga kamfani." Gabanta ya faɗi, to su kuma ko lafiya? Haka ta shirya ta bar Diana a gida ta taho gidan Aslam ɗin. Ƙoƙarin buɗe WhatsApp take a wayarta saboda ta dinga hawa ko zai ɗebe mata kewa. Saƙo ta ji ya shigo mata cikin wayarta har guda biyu. Ta fito ta duba, ta buɗe. Guda ɗaya ta ga alert ne ya shigo mata. An turo mata 30K. Tana dubawa sunan wanda ya turo mata ta ga Yusuf Ismail, ta yi murmushi. Ya Yusuf kenan. Ɗayan ta buɗe ta ga shi ma shi ne ya turo mata da lambar sa. Nan take ta fara karantawa. Abin da nake matuƙar burin ya kasance shine dinga kwana shimfiɗa a tare da ke, wani lokacin da ya bacci kwance a gefen ki. Idan na rantsa idanuwa na ganki cikin bacci na, ina so na ƙara bayyana miki adadin yadda nake son ki da kuma yadda nake burin mu yi aure mu kasance cikin inuwa guda ɗaya, gida ɗaya, ɗaki ɗaya, gado ɗaya, filo ɗaya. Kina jin numfashi na, ina jin naki. I love you so much, Nihila. A kwance take amma tana gama karantawa ta tashi zaune. Yaya Yusuf ne kuwa? Anya shine ya turo mata wannan kalaman? Kenan son ta yake, inna lillahi. Me yasa ta rungume shi ranar nan? Da ta san haka da bata aikata haka ba. Wayyo wayyo, da sauri ta kira wayar Aunty Nadiya. "Hello aunty, yaushe zaki dawo ne? Shawara nake nema wallahi."
Nadiya ta ce, "Kai, wannan ƙaramar ƙanwata ta cika takura min kwana biyu. To gani a gida yanzun nan muka dawo." Cikin murna ta ce, "Ye, gani nan zuwa." Mami ta yi wa sallama ta tafi gidan su Nadiya. Tana zuwa ta ganta da kayayyaki a gaba. Ita da mamanta suna dubawa. Maman ta kalli Neha ta ce, "To ga kayan lefe dai sun ƙaraso. Nilha, zauna ki gani ke ma." Ta tashi ta fita ta bar musu ɗakin. Nihal jikinta ya yi sanyi, ta kalli Nadiya, "Anti Nadiya, me yasa za ki ƙi auren sa?" Cikin rashin damuwa Nadiya ta ce, "Ke kam Nihal, na rasa irin zuciyar kin damu da yawa akan na ƙi auren Sadiq maza waje, sai ka ce wani ɗan uwanki." "Ba haka ba ne Anti Nadiya, akwai tausayi da yawa, yana son ki sosai." Nadiya ta ce, "Ya aka kika sani?" "Kawai alama na gani Anti Nadiya, amma Allah ya baku zaman lafiya."
Nadiya ta ce, "Yauwa ƙanwata, haka nake so na ji. Shawarar me kike nema?" Neha ta bawa Nadiya wayar ta ce, "Kin ga abin da Yusuf ya turo min har da kuɗi. ₦30,000. Anti Nadiya, kuɗin sun yawa, me zan yi da kuɗi har 30,000?" Nadiya ta gama karanta text ɗin duka ta yi murmushi ta ce, "Ai Nihal ba ta buƙatar shawara a nan. Kai tsaye ki amince, kina zaune lafiya da iyayensa. Shi yana son ki, kawai ki cire wannan abban daga ranki ki sa Yusuf. Sannan kina maganar 30,000. Nawa 30,000 take a wajen 'yan canji? Sai miki aka yi su suna jin kuɗi ne? Ki kwantar da hankalinki kawai ne ha. Ke ma ki tura masa cewa kin amince kuma kin ga saƙo kin gode." Cikin damuwa ta ce, "Amma Anti Nadiya, yaya Abba?" Nadiya ta katse ta, "Dan girman Allah ne ha, ki rufa min asiri zancen abban nan, haba. Tun da kika dawo Abuja da zama, ya taɓa neman ki ne? Inda ya damu da ke zai zo har inda kike ya neme ki." Ta ce, "To ai shikenan, na gode, dama shine shawara. WhatsApp nake son na buɗe, na tafi gida." Murmushi Nadiya ta ce, "To sai an jima." Hajiya Yaya tana shigowa gidan kai tsaye ɗakin Ilham ta shiga tare da ita tana kuka sosai. Cikin sauri ta ƙarasa ganin ta ce, "Subhanallahi, yanzu ke Ilham jinyar kike kuka sai ka ce ƙaramar yarinya? To Allah ya kyauta. Aslam ya min waya, tashi ki shirya mu je asibiti." Hawayen idon ta share, idanun nan yayi jajir, ta sauko daga kan gadon tana koyi wajen kayanta, tana tafiya tana buɗe ƙafa. Hajiya Laila tana ganin haka ta fahimci komai, kuma ga yarinyar daga ita sai ɗaurar ƙirji. Yanzu da ma yaran nan haka suke zaune wata da watanni? A fili ta ce, "Allah ya kyauta. Kin shiga ruwan zafi ne?"
Tom masu sauraro, bari mu kwana anan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.